'Yan uwa da dama suna buƙatar su samu magani ingantacce wanda yake ƙara girman gaba, gaba ya sa ta yi girma, ta yi ƙarfi, ta yi kauri da tsawo, kuma ta samu jinkiri lokacin da mutum yake kusantar iyali. Amma mutum ya yi ta bulayi yana neman magani ba tare da an samu abin da ake buƙata ba. Wani maganin a sha kamar an sha ruwa, wani maganin zai yi kamar ya fara aiki daga baya ya daina. To insha Allahu ga wannan fa'ida wadda za ta share wa mutum hawayen shi. In dai buƙatarka gabanka ya yi girma, ya yi ƙarfi, ya yi tsawo, ka samu daɗewa lokacin kusantar iyali, to ka yi wannan haɗin. Wannan haɗin mun yi bayaninsa saboda kyansa da kuma yabawa da ‘yan uwa suka yi da amfaninsa, muka ga ya dace mu ƙara kawowa ga waɗanda ba su samu a wancan lokaci ba, su ma su amfana. Hanyar mai sauƙi ce, abin da ake buƙata abubuwa guda biyu. Abu na farko za a samo kuɓewa ɗanya, wasu suna ce da ita miyan guru, kuɓewa. Sannan abu na biyu za a samo zuma. Yanda ake, mutum ya samo zuma madaidaita kamar guda biyar, sai a wanke su, sai a cire hancin, a yayyanka su ƙanana, sai a kawo ruwa lita 2 kamar pure water guda uku, sai a zuba a kai, sai a ɗora a kan wuta a tafasa shi. Bayan an tafasa aka sauke, sai a tace ruwan. Bayan an tace ruwan sai a kawo zuma 1/4 na lita, kwatan lita kenan, ko kuma ƙaramin kofi na zuma, sai a zuba a ciki a gauraya sosai. Yanda ake amfani da shi, mutum ya riƙa shan ƙaramin kofi da safe bayan ya ci abinci, ya sha ƙaramin kofi da dare bayan ya ci abinci, har wannan haɗin ya ƙare. Kuma in an haɗa za a sa shi a guri mai sanyi ne kamar freezer haka, ta yanda zai kai tsawon lokacin da za a gama amfani da shi ba tare da ya lalace ba. Kuma insha Allahu wannan haɗin in ka yi ɓangaren ƙarfi, girma, kauri da tsawo da jinkiri, za ka ba wani labari kamar yadda wasu da suka jarraba suka ba da labari. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Mai Jalalain Islamic Medicine Kano. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye ta WhatsApp ko a kira nambar wayarmu 08137482786. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci,